Akan Gaskiyata, babi na 48. Bismillahirrahmanirrahim. Kaza ɗaya ta saka a plate ɗin, tana ta tashin ƙamshi. Ta buɗe fresh milk ta zuba a cup ɗin. Ta ɗago ido ta kalle shi. Ganin idon shi a kanta, ta janye nata. Tana so ta ce masa ta zuba, amma ta kasa magana. Shin wai ke kin zama kurma ne yau? Kanta ta girgiza masa. Ya ce, da bakinki nake son ki amsa min. Dama ashe ke ɗin mara kunyar ƙarya ce? Ita dai bata kula shi ba ta ce, na zuba maka. Kin zuba mana dai. Ko kina nufin waɗannan ƙwalaƙwalan idanuwan naki ba yunwa ba ce ba? Shiru ta yi bata tanka masa ba. A ranta ta ce, da yake ma Talle ba za ta yi ma Audi gori ba. Kai ma kana da ƙwalaƙwalan idanu. Komawa ta yi jikin kujera ta yi shiru. Shi ma bai sake cewa komai ba, ya sauko ƙasan ya zauna kusa da ita. Yunwa yake ji. Rabonsa da abinci tun breakfast ɗin da ya yi a Kano. Fresh milk ya ɗauka ya fara sha da bismillah. Sai da ya sha kusan rabin kofin sannan ya cire, tare da ɗora kofin kan bakin Aisha. Ɗago idanu ta yi suka haɗa ido. Ta kuma marairaice fuska. Allah ya Khalil, na ƙoshi. Eh, na san kin ƙoshi. Ni ma ai ban ce baki ƙoshin ba. Ina jaddada sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Don haka, bismillah. A kunyace Aisha ta buɗe baki ta kurɓa. Bai cire kofin ba daga bakinta sai da ya ga ta shanye tas. Naman ma ko da ya ci sai ya kai bakinta. Don ma kar ta masa gardama sai ya kuma haɗa fuska. Duk kunya ta dabaibaye Aisha, amma babu yanda za ta yi, dole ta yi ta karɓa. Ganin zai sa ta amai ta ce, wallahi na ƙoshi ya Khalil. Daina ba ta yayi yana faɗin, gulmammiya. Dama kina so kike ta wani dojewa? Amare na tsoron cin kazar amarci. Amma ke kin cinye guda ɗaya sukutum. Amma dai kin ji kunya gaskiya. Aisha bata san sanda murmushi ya suɓuce mata ba. Can ƙasan ranta kuma tana jin nishaɗi. Ya Khalil ya ciyar da ita da hannunsa. Bata yi zaton samunsa da sauƙi haka ba. Ganin halin ko-in-kula da yake nuna mata kafin auren nasu. A zatonta, kafin auren za ta haɗa wata ma bata gan shi ba wallahi. Ringing ɗin wayarsa ne ya katse tunanin Aisha. Shi ma cikin matuƙar mamaki ya ce, wane ne a daren nan haka? Ya yi maganar yana ciro wayar daga aljihun rigarsa. Mommy kuma? To Allah ya sa dai lafiya. Ya Khalil agogon da ke tsintsiyar hannunsa ya kalla. Sannan ya ɗaga wayar. Maimakon muryar Mommy sai ya ji ta Anty Zuwaira. Khalil, kana gida kuwa? Ta faɗa a kiɗime. Eh, ina gida. Amma lafiya a daren nan? Babu lafiya Khalil. Mommy ce ke ta muƙurƙusu har da suma, cikin tana ciwo. Da sauri ya miƙe yana faɗin, subhanallahi, gani nan zuwa. Bai jira amsar ta ba ya yanke wayar. Amma zuciyarsa na mamaki. Ganin babu daɗewa da dawowarsa wajen Dina. Ko da yake ba a mamaki da ikon Allah. Sai ma ta iya mutuwa. Wannan kaɗan daga ikonsa ne. Aisha ta ce, lafiya kuwa? Mommy ce babu lafiya, bara na dubo jikin nata. To kawai, Aisha ta ce, tare da faɗin Allah ya bata lafiya. Yana tafiya yana amsawa. Ko kaɗan batun bai kama hankalin Aisha ba. Tabbas ta san makirci ne, sai dai tana tsoron ƙullin nasu. Da sauri ta miƙe ta shiga bedroom ɗinta, wayarta ta ɗauka ta kira Anty Mira. Lil Sholi, lafiya kuwa da daddaren nan? Ina kika bar mijin naki? Ya fita wajen Mommy. Kamar ya Sholi? Aisha ta zayyane mata komai tana hawaye. Ta ƙare maganar da faɗin, Anty Mira, wallahi ina jin tsoro. Dole ne Aisha, don tabbas akwai abin da suka shirya, su Anty Gulo shaiɗanu ne. Na san sun sanar ma surukarki komai. Yanzu ki kulle ko'ina kuma ki ijiye waya a hannunki. Da kin ji abin da bai gamshe ki ba, ki kira ya Khalil ki sanar masa.
Anty Mira, ba ni da nambarsa. Babu damuwa. Bara na ɗauka a wayar Daddyn Raudat na tura miki. Allah ya sa da ita yake aiki. Dan na ga waya ɗaya ce a hannunsa, ƙaramar Nokia. To amin, bara dai na turo miki. Babu daɗewa Anty Mira ta turo mata nambar Ya Khalil. Gaba ɗaya a tsorace take. Duk motsin da ta ji sai ta ƙara ƙanƙame jikinta tana addu'a da ta zo mata bakinta. Tun tana sa ran shigowarsa har ta fara fidda rai. Har ƙarfe 4n asuba ta yi. Iskar asuba da take tasowa ta taimaka barci ɓarawo ya sace Aisha ba tare da ta shirya ba. Ya Khalil kam tunda ya fita da sassarfa ya isa ɓangaren Hajiya Babba. Cikin halin ciwo sosai ya iske ta. Ya zauna a bakin gadon kusa da Anty Shukura. Suna ɗakin ita da Anty Zuwaira da Anty Gulo da Kubura. Hajiya Babba ta riƙe hannun Ya Khalil tana faɗin, "Zan mutu Ibrahim." "Ba za ki mutu ba Mommy." Anty Zuwaira, why not a sanar ma Daddy mu tafi asibiti? A'a Ibrahim, kar ku sanar masa. Yana tare da baƙi. Hajiya Babba ce mai maganar tana muƙurƙusun ciwo. Ba don ya so ba ya haƙura. Haka suka yi ta zama jigum-jigum da barci ya ɗan fige ta. Sun fara yunƙurin tashi sai ta farka tana ihu. Glory da Kubura sai su kalli juna a sace suna 'yar dariya. Haka suka kwana zaune ba tare da sun rintsa ba. Sai dai da sanyin asuba ya fara busawa. Allah ya yi musu maganinta, barcin gaskiya ya sace ta. Daga Anty Zuwaira har Anty Shukura sun galabaita da barci. Glory da Kubura kam da yake sun saka kansu ne ba su damu ba. Ya Khalil ma dai da sauƙin damuwar, don ya riga ya saba, tunda wani lokacin aikin dare yakan kama su. Ganin barci ya ɗauke ta ya zare hannunsa da ke riƙe da nashi a hankali. "Ku je ku ɗan kwanta tunda barci ya ɗauke ta. Zuwa safiya idan Allah ya kai mu sai mu tafi asibiti." Anty Zuwaira ta ce, "To Khalil, sannu da ƙoƙari." An bar Aisha dai ita kaɗai. "Allah ya sa bata kwanta cikin tsoro ba," cewar Anty Shukura. "Ya za ta yi Anty Shukura? In ma tana jin tsoron ai dole ne ta daina shi. Tunda ni ɗin ba mazauni ba ne ba." Haka ne, amma duk da haka dai akwai tausayi. Amarya guda a daren farko babu ango? Kubura ce da wannan maganar. Ba tare da ya tanka mata ba ya fice abinsa. Anty Zuwaira ta taɓa baki, yayin da Kubura ta raka bayansa da harara tana magana ƙasa-ƙasa, wadda ni ma ban ji ta ba. Ko da ta shiga sai ya fara cin karo da kayan da suka ci abinci. Tattare su ya yi da sauran naman duk ya kai su kicin. Ya ijiye komai inda ya dace, sannan ya ɗauki gyalenta ya nufi ɗakinta da shi. A kan gado ya hango ta ƙudundune da bargo. Da gani ka san ta yi baccin cikin tsoro ne. Girgiza kansa kawai ya yi, ya fice. Bayan ya ijiye gyalenta kan sofa, ɗakinsa ya shiga komai tsaf, sai babbar rigarsa da hula da ya cire ya ajiye bakin gadon. Jin an fara kiraye-kirayen sallar farko, ya cire kayansa ya shiga wanka ya ɗauro alwala. Ko da ya fito, jallabiya kawai ya zura. Bayan ya tsane ruwan jikinsa, ya shimfiɗa sallaya ya kabbara sallah. Raka'atanil fijir ya yi, sannan ya fita masallaci. Sai da ya fara shiga ɗakin Aisha tana nan yanda ya bar ta kwance. Tunanin yanda zai tada ita ya tsaya yi. Ganin lokacin sallah zai ƙwace masa ya ɗan duƙo kansa saitin inda take kwance. Ya yaye bargon da ta lulluɓe. Yanda ka san idonta biyu ta miƙe a zabure tare da ƙwala ƙara. Da sauri ya riƙo ta. "Ke, Aisha, nutsu mana, ni ne." Ya yi maganar tare da rungume ta a jikinsa. Jin muryarsa ya saka ta sakin kuka tana sauke ajiyar zuciya. Bai ce komai ba, sai dai buga bayanta da yake yi a hankali, alamar rarrashi. Ai kam sai sabuwar shagwaɓa ta tashi ga Aisha. Ta ci gaba da raira masa kukan. Jin ana shirin shiga masallaci ya janye ta daga jikinsa. "Kin ga, bara na tafi masallaci. Ke ma ki tashi ki yi sallah." Da hanzari ya fice ba tare da ya kalli fuskarta ba.
Wani kukan Aisha ta saki, sai da ta yi mai isarta sannan ta tashi ta ɗauro alwala ta yi sallah. Tana idarwa ta koma gado, don wani azababben barci take ji. Shi ma ko da ya dawo masallacin, sai ya shige ɗakinsa ya kwanta. Babu daɗewa barci ya kwashe shi. Dama ga gajiyar biki na nuƙurƙusarsa. Ya Khalil ya riga Aisha tashi, saboda kiran da Tahir ya yi masa akan baƙi fa za su tafi. Ya kamata ya zo a kawo su su gaisa da amarya a yi musu rakiya. A hanzarce ya yi wankan ya shirya cikin farin boyel mai shara-shara, don har bes ɗinsa ana gani. Babu dai hula amma ya yi kyau. Turare ya fesa kaɗan sannan ya fito yana saka maɓallin links ɗin hannun rigarsa. Ɗakin Aisha ya shigo da sallama. Tana tsaye jikin madubi, fitowarta kenan daga wanka. Daga ita sai guntun tawul. Bata yi zatonsa ba, ta ji sallamarsa, kuma har ya shigo. Cikin rikita ta fara neman abin da za ta rufe jikinta. Shi ma kallo ɗaya ya mata ya kau da kansa tare da juya bayansa. Bayan kamar minti 2 ya juyo, don yana da tabbacin ta kimtsa. Hijab ɗin da ta yi sallah ta saka, ya kai mata har ƙasa. Ta duƙar da kanta ƙasa saboda kunyar ganinta da ya yi a haka. Shi ma kanshi ya ji wani iri, don hakan bai taɓa faruwa da shi ba. Ganin mace a haka. Ba shiga ɗakin ƙannensa yake yi ba, ba kuma shi da lokacin kallace-kallacen fim ɗin banza. Shi in dai fim bai shafi bincike-bincike ba, baya kallonsa. Ihim, bara na je, za mu zo da baƙi, don za su wuce yau. Aisha ta ce to, tana ɗan satar kallonsa. Kwalliyar tasa ta mata kyau, sai dai fuskarsa babu walwala. Ita kam bata san ran da za ta fara ganin dariyarsa ba. Juyawa ya yi zai fita ta ce, Allah ya tsare. Ya amsa da amin ciki-ciki. Har ya kama ƙofar zai fita ta ce, uhum. Sai kuma ta yi shiru. Juyowa ya yi yana kallonta, alamun yana sauraron ta. Ganin ta yi shiru ya ce, kin san fa ana jira na ne. Cikin jinjina kai tana haɗiye yawu ta ce, dama zan ce ne, ba za ka karya ba? Murya a sanyaye ta yi maganar. Sai na dawo zan karya, ya yi maganar yana fita. A gaggauce ya shiga ya duba Momi, a mamakinsa, sai ya iske ta ragal. Tana ta danna ma cikinta breakfast. A lalle Momi sauƙi ya samu. Har kin samu kina cin abinci? Ɗan murmushi ta yi tana gyara zamanta. Da sauƙi kam Ibrahim. Jiki alhamdulillah. Amma ina za ka je haka ka ci gayu? Zan je na zo da baƙina ne za su yi sallama da ku. Duk yau za su wuce. To masha Allah. Ya Aisha? Lafiya lau take. Bara na je Momi. Ko ma wajen baffan ba zan shiga ba sai na dawo. Sallama ya mata ya fita a ɗan hanzarce. Ita kuma ta saka dariya tana faɗin Ibrahim kenan. In har ina raye, ba za ka taɓa haɗa shimfiɗa da 'yar iskar yarinyar nan ba. Lafiya ta ƙalau. Na san ba za ka taɓa yiwuwa ta sauƙi ba. Shi ya sa na ɓullo maka ta haka. Dama can na tsani uwarta, bare ita kuma? Yana fita Aisha ta sauke ajiyar zuciya. Hijabin jikinta ta cire, ta yi simple ɗin kwalliya. Ta saka siket da riga na atamfa, kayan sun mata kyau sosai. Amma ita ko kaɗan ba wani ta damu da sawar ba ne ba. Saboda gargaɗin da Mama ta yi mata ne kawai take kiyayewa. Ɗakinta ta gyara tsaf, ta saka turare, sannan ta nufi falo. Shi ma dai gyaran kaɗan ta yi masa. Ta saka turaren. Ta yi mamakin rashin ganin kayan abincin jiya. A ranta ta ce, ƙila ya Khalil ne ya ɗauke su. Har ta nufi hanyar kicin, ta ji ana knocking ɗin ƙofa. Ta juyo da baya da nufin dubawa. Ya Khalil ya shigo da sallama. Aisha ta amsa kanta a ƙasa. Ɗan nesa da ita ya tsaya, idonsa ƙyam a kanta. Sai dai fuskar har yanzu babu walwala. Ya ce, tare nake da baƙi, kin zo kin tsaya min a kai. Ki je ki saka hijab za su shigo.
Haushi ne ya kama Aisha, bata san ta murguɗa masa baki ba. Ta wuce tana ƙunƙuni ba tare da ya ji me take cewa ba.